ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a. Yau muna 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 15 ga watan 4 miladiya ta 2022. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, muna kan fadar Allah subhanahu wataala: man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah. Kamar da muka saba, kafin mu shiga karatu mukan ansa wasu daga cikin tambayoyi. Wanda yana tambaya cewa yakan ji a wasu masallatai sukan kira sallah sau biyu, sukan kira wa sallah ɗaya, wato kiran sallah sau biyu kuma ba asubahi ba. Yana sai ya san hukuncin haka. To ban sani ba ko anan ne ake haka, amma dai duk masallatai akan kira sallar asubahi sau biyu kadai, amma sauran salloli duk sau ɗaya ake kiran sallah. Azhar sau ɗaya ake yi, sallah la'asar sau ɗaya ake kiran sallarta, haka nan magriba, haka isha'i. Asuba ita kadai ce ake kiran sallah ta sau biyu, wanda ita ce sunna. Gaba sabanin wannan kuma bid'a ne, ba sunna bace. Wannan yana tambaya ne dangane da yayi mafarki, sai kuma ya tashi sai ya ga koma zi da komani a jikin tufafinsa. To yana son ya san waɗannan tufafin zai ci gaba da sallah da su haka ko yaya. To abu ne sananne cewa ana tsaftace tufafi idan za a yi sallah, ana son tsaftace tufa. Maziyi wannan bil ijma, da ijma'in malamai cewa maziyi najasa ne. Saboda in ya taɓa tufafi dole a wanke gurin kafin a yi sallah da wannan tufar. Shi ma mani a wajen da yawa daga cikin malamai suna ganin najasa ne, idan ya taɓa tufa dole a kawar da shi kafin a yi ibada a cikin wannan tufar. Wasu daga cikin malamai suna ganin cewa najasa ne, amma ana iya kawar da ita wannan najasar ta hanyar wankewa ko kuma kankarewa. Wasu kuma daga cikin malamai suna ganin cewa najasa wani ba najasa bane, saboda babu wata hujja ƙarara da ta nuna cewa najasa ne. Saboda haka idan ya taɓa kaya dan an yi sallah da wannan kayan, ba a cewa an yi sallah da najasa. Kuma wannan maganar tana da ƙarfi sosai, ita ce maganar da Ibn Taymiyyah da Ibn Al-Qayyim da wasu daga cikin malamanmu na baya-baya irin su Sheikh Al-Allama Ash-Shanqiti suka tabbatar. Saboda haka idan mutum ya kawar da abin shikenan ya fita daga saɓani. Idan kuma har ya manta yayi sallah da ita, to ba a cewa sallarsa ta lalace, saboda rashin karfar hujjar da za ta nuna sallar ta lalace a haka. Wannan kuma yana tambayar cewa shin mumini zai ga Ubangiji a filin kiyama ne ko sai ya shiga aljanna? Muminai za su ga Ubangiji a filin mahshar, a filin alkiyama, kuma za su gan shi aljanna. Duka nassoshi sun tabbatar da wannan. Hadisin da yake cikin sahihain, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa hal tudarruna innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara laylatal badr, hal tudarruna fi ru'yatihi, za ku ga Ubangijinku a fili kamar yadda kuke ganin farin wata daren 14. Shin kuna cutuwa a tsakaninku wajen ganinsa? Wato kuna turmutsetseniya a tsakaninku don ku ga wata daren 14? To haka nan za ku ga Ubangijinku. Hadisi ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wata'ala zai sa yi shela a filin mahshar ranar gobe kiyama cewa kowa ya bi abin da yake bautawa. Masu bautar rana su bi rana, masu bautar wata su bi wata, masu bautar gumaka, kowa zai bi abin da yake bautawa, sai mu'minai ne kadai za su yi saura da munafukan cikin su. To shine Ubangiji zai zo musu a surarsa da suka san shi da ita, to sannan sai su bi shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu yawm alqiyamati wa laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Ba ɗaya daga cikin ku face yayi magana da Ubangiji, sai yayi magana da ubangijinsa, babu dan wato tafinta tsakaninsu da shi. Haka nasoshi sun nuna mu'minai za su ga Allah subhanahu wataala a filin farfajiyar kiyama tun gabanin hisabi. Haka nan za su gan shi lokacin da suka shiga aljanna, kamar yadda ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa bayan in aljanna sun shiga aljanna za a ce da su wato shin kuna buƙatar ƙari? Sai ya Ubangiji, alam tubayyid wujuhana, alam tudkhilna aljanna wa tunajjina minan nar. Ya Ubangiji, wani ƙari ko muke nema? Ashe ba ka haskaka fuskokinmu ba? Ashe ba ka shigar da mu aljanna ba? Ashe ba ka tsirar da mu daga wuta ba? Sai Allah subhanahu wata'ala sai yayi musu shamaki, babu abin da za a ba su a wannan ranar, kamar yadda manzo yake cewa fama utu shay'an ahabba ilaihim min ru'yati rabbihim min an-nazari ila rabbihim. Babu wani abu da za a ba su a wannan ranar kamar kallon ubangijinsu, wato duban ubangijinsu ranar gobe kiyama. Saboda haka mu'minai za su ganshi a farfajiyar alkiyama, kuma za su ganshi bayan sun shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Wannan kuma tana tambaya akan halaccin miji da mata su sanya karatun alkur'ani su bar shi a kunne, su kuma suna kwanci, wato kwanciya ta aure. To wannan bai dace ba. Alkur'ani ana son a tsaya a saurare shi. In ka sa shi a rediyo ko ka kunna waya, to zan to saurara za ka yi, ba kawai ka kunna waya ba kuma ka shagalta da wani abu daban naka na raɗin kanka. Wannan babu girmamawa a ciki, babu girmama alkur'ani. Allah yana cewa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Wanda duk ya girmama abubuwan bauta na Ubangiji, alamomin bauta na Ubangiji, daga ciki akwai alkur'ani. Allah ya ce yana daga cikin takawar zuciya. Wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa khairul lahu 'inda rabbih. Wanda duk zai girmama ababen alfarma na Allah subhanahu wata'ala, to wannan yana da wannan alkhairi ne gare shi. Don haka baya daga cikin girmamawa a kunna alqur'ani kuma a tafi ana wata harkar daban ba sauraron sa ba. Wannan baya dacewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Allah subhanahu wata'ala ce man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah, wanda duk yake tsammanin cewa Ubangiji ba zai taimaka masa ba fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, Falyamdud bi sababin ila sama, to ya hau sama da igiya, thumma liyaqta, sannan ya yanke ta, falyanzur hal yuzhibanna kaiduhu ma yaghiz, sai ya duba ya ga shin mugun tanadinsa, mugun shirinsa zai tafiyar da abin da yake fusata shi. Wannan aya jiya muka fara tafsirin ta, da muka ce wasu daga cikin malamai sun ce damirin da yake cewa, damirin da Allah subhanahu wataala yake cewa man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah yansurahu, wanda duk yake tsammanin Allah ba zai taimake shi ba, wato wanda yake tsammanin Allah ba zai taimaki annabinsa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yake zaton Ubangiji subhanahu wataala zai tozarta shi ko ba zai bawa addininsa nasara ba. Yace in yana da wannan tunanin, yana da wannan hassarar a cikin zuciyarsa, to sai dai kashe kansa, amma addinin Allah gaba zai yi ta yi, ba zai ci baya ba. Allah subhanahu wata'ala ya bashi wato shawarar yadda ma zai yi don ya ga cewa ya huce haushinsa, kuma ya ga cewa wannan ɗin da zai yi, abin nan da zai yi zai tafiyar da abin da yake cikin zuciyarsa na Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci nasara ba. Shine ya kama ya hau sama, sannan in ya je can ƙololuwa ya datse igiyar ya faɗo ya halaka, ko kuma ya ainihin rataye kansa ya mutu. Shin wannan zai tafiyar da abin da yake ji na damuwarsa? In yana ganin hakan zai tafiyar masa to yayi, amma dai addinin Allah ba zai tsaya ba. To wasu daga cikin malamai da yawa daga cikin masu tafsiri haka suka ce ayat take nufi, yansurahu ana nufin yansuru Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To amma daga cikin malamai akwai waɗanda su kuma suna ganin cewa yansurahu ɗin nan da Allah ya ce ana nufin shi wanda ake magana a kansa, shi mai tsammanin, wanda duk yake tsammanin cewa Allah ba zai taimake shi ba saboda kuncin da yake cikin zuciyarsa da damuwar da yake ciki, yake tsammanin har yake wato yake kaiwa ga fitar da tsammanin cewa Allah ba zai taimaka masa ba, to sai ya kashe kansa. Idan har ya zanto wato wannan ɗeba ƙauna ɗin da wannan damuwa ɗin da mummunan zato da yake wa Allah subhanahu wata'ala shine a ransa, to shikenan sai ya kashe kansa. To wasu daga cikin malamai sun ce wannan shine abin da ake nufi. Suka ce kamar Ibn Juzai a cikin tafsirinsa At-Tashil yake cewa wannan tafsirin ma shi yafi dacewa akan tafsirin farko. Yace saboda dalilai guda biyu. Na farko dai wannan shi yafi dacewa da abin da ya gabata na maganar wanda yake bautawa Allah akan gaba. Wa minan nasi man ya'budu Allah harf, da Allah ya ce akwai waɗanda suke bautawa Allah akan gaba, domin shine idan fitina wato jarraba ta same shi akan bautar Allah subhanahu wataala ya fitar da ƙauna har yake tsammanin ma cewa Allah subhanahu wataala ba zai bashi nasara ba, ba zai taɓa cin nasara a cikin abin da ya sa a gaba ba. Ce to kaga wannan ya fi dacewa da fassarar, domin zai haɗa ayar da ta wannan ayar da ayar da ta gabata, zai zama maganar ta tafi a bai ɗaya ba tare da an shigo da wata magana wacce ba ta da alaƙa da ta baya ba. Suka ce wannan kuma abin da zai ƙara ƙarfafa ta faɗar Allah subhanahu wataala a ƙarshen ayar da take gabanin wannan, inna Allah yaf'alu ma yurid, cewa Allah yana yin abin da ya ga dama ne, komai da ka gani aikin Allah ne subhanahu wataala. To dan menene zaka riƙa fushi da abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya zartar, ya riga ya hukunta? Me yasa zaka yi fushi da wannan? In kuma har kana zaton cewa halin da ka shiga ciki na takuruwa da fitina da jarraba Allah ba zai iya yi maka shi ba, to shikenan sai ka kashe kanka. Suka ce wannan zai fi sa ayat ta tafi, wato ayoyin su tafi zubi ɗaya bai ɗaya, magana ta tafi ba tare da an samu shigo da wata magana wacce ba ita ce ake zance akan ta ba. Suka ce haka nan a daga cikin abin da zai tabbatar da cewa wannan lamiri yana komawa ga shi wanda yake wa Allah akan gaba, suka ce saboda in ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ake magana a nan, yansurahu ay yansura Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, suka ce to ai babu inda aka yi maganar sa a cikin ayoyin da suka gabata, babu su ba inda sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gabata. Don haka Mayar da lamiri zuwa ga wani wanda ba a ambace shi ba a cikin zance wani abu ne wanda yake ba a cika yin sa ba a cikin tsarin zubin magana. Amma a mayar da lamiri zuwa ga wani wanda ake magana a kansa, to wannan shine aka fi samu a cikin zance. Saboda haka kaga an yi magana ne akan wanda yake tsammani, wato wanda yake bautawa Allah akan gaba, yake bautawa Allah da tararrabi da tababa da kokonto, kansa ake magana. Suka ce to ya kamata a ce maganar ita ce aka ci gaba da yi, tunda shi da ya shiga cikin wata matsala, wannan matsala da ya shiga sai ya riƙa munana wa Allah zato, har ya riƙa ganin cewa Ubangiji ba zai kawo masa tallafi da tanyi ba. To sai ya ga masa to shikenan, in har ya kai ga wannan matsayi, saboda haka yana cike da fushi da damuwa, to ya kashe kansa in yana ga wannan ita ce mafita. Suka ce wannan zai fi akan a ce ana mayar da damirin ne zuwa ga wani wanda ba ambata ba. Amma al'alamatu Shanqiti, wanda shi yana da ra'ayi na farko na cewa ana magana ne akan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wannan magana tasu ta biyu ba haka take ba, duk da ba a ambaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama karara a cikin ayar ba, to amma ayar da ta gabata ai ta yi ishara zuwa ga ambatan Annabi din sallallahu alaihi wasallama, domin Allah cewa inna Allah yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati, Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, yana shigar da su jannatin tajri min tahtiha al-anhar, inna Allah yaf'alu ma yurid. Yace to in aka yi maganar imani, ana maganar imani da Allah ne da imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka kaga maganar sa ta zo, duk da ba ambaci sunan shi ba, amma tunda aka yi maganar imani to maganar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta zo. Haka nan da Allah subhanahu wataala yayi maganar wancan da yake bautawa Allah akan gaba, Allah subhanahu wataala ce fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Idan fitina ta same shi, jarraba ta same shi, yana juyawa akan fuskarsa. Juyawa akan fuska shine barin addini. In aka ce ya bar addini, addinin wa ake magana? Addinin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko addinin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi. Saboda haka koda ba ambaci sunan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, to maganganun da aka yi sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana nan ciki. Ibn Ashur alaihi rahmatullah yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tafi akan ma'ana ta biyu, na cewa ana magana ne akan wancan da yake bautawa Allah akan gaba. Shine Allah yake cewa to in har yana kaiwa ga wani yanki, wani yanayi na fitar da tsammani, na munana wa Allah zato, to ya kashe kansa. Yace kamar Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wannan magana ce dan ta zama dajiya akan waccan magana da ya fara da ita, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Yace wato waɗannan, wato wannan ƙungiya ta waɗannan mutane da suke bautawa Allah akan gaba, waɗanda Allah subhanahu wataala ya ba da labari akan su cewa khasirar duniya wal akhirah, cewa sun yi asarar duniya da lahira, su ne waɗanda suke zaton cewa Allah subhanahu wataala ba zai ba su nasara a duniya da lahira ba matuƙar dai sun ci gaba da zama a musulunci. Wato suna ganin cewa tunda har suka fara ganin irin waɗannan abubuwa da ba su yi musu daɗi ba, to in suka ci gaba da zama a matsayinsu na musulmi, to ba za su samu nasara a nan duniya ba, ba za su samu nasara a lahira ba. Ba za su samu nasara a nan duniya ba saboda suna ganin har yanzu nasarar ba ta zo ba. Gashi har yanzu an tsangwame su, ana kyararsu, ana nuna musu tsana, ana cutar da su, kuma gashi har yanzu Allah bai ba su nasarar ba. Saboda haka suka fitar da tsammani cewa a nan dai duniya ba za su yi nasara ba. A lahira kuma saboda ba su yi imani da tashi alkiyama ba, saboda daman imanin bai je har zuciya ba, imanin da suka yi da fatar baki amma ba daga zuci ba. Saboda haka ne Ubangiji subhanahu wata'ala ya alakanta nasarar a nan a cikin wannan aya da cewa fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, kamar yadda a can baya ce khasirar duniya wal akhirah, yayi asarar duniya da lahira. To haka nan wanda yake tsammanin Ubangiji ba zai bashi nasara ba a nan duniya, ba zai bashi nasara ba a lahira. To kaga a nan ayoyin za su tafi bai ɗaya a yadda shi Ibnu Ashur yake nunawa, kamar yadda a can aka yi maganar waɗannan da suke barin Allah subhanahu wataala saboda sun shiga takuruwa, sun yi asarar duniya da lahira.
To nan ma sai aka yi maganar cewa suna fitar da tsammani daga samun taimakon Allah a duniya da lahira, saboda a nan duniya suna ganin inda Allah zai taimaka musu da ya taimaka musu, da ba a zo har yanzu ba. Hakanan a lahira suna ganin ba ma lahirar, tunda ba su yarda da cewa akwai ranar sakamako ba. Shi Ibnu Ashur yana cewa wannan tafsirin na biyu har ila yau salon zubin ayoyin zai ƙara tabbatar da shi, domin da wata magana ce ake yi sabuwa, to da sai a yi adafi da wau, maimakon a kawo ta babu adafi da wau. Man kana yadhunnu an lan yansur, ba a ce wa man kana ba, wanda wawun din tana nufin a nuna maka wata magana za a zuba sabuwa. To amma sai ba a kawo ba wanda yake nuna maka cewa har yanzu maganar farko bata kare ba. Sannan kuma ba a yi salo irin wanda aka yi ayoyin baya can da ake magana akan kafirai, cewa minan nasi man yujadilu fillah. Nan ma kuma da aka tashi maganar munafikai sai aka ce wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. To nan ma ba a zo an ce wa minan nasi man kana yadhunnu an lan yansurahu Allah ba. Saboda haka sai ya zanto ba a kawo wani salo da yake nuna wata magana ce daban ake yi ba. Saboda haka yake cewa duka wannan dalilai ne da suke nuna cewa maganar sabi ɗaya ce, duk ana magana ne akan wancan da yake zaton cewa Allah subhanahu wata'ala wato ba zai bashi nasara ba, shi yasa ma wato matuƙar yana nan kan addinin sa na musulunci ba zai ci nasara ba. Saboda haka ne yake komawa ga addinin sa na farko. To babu shakka duka waɗannan ma'anoni za su iya dunkulewa su zama abu ɗaya, domin shi wancan da yake wato bautawa Allah akan gaba, wato yana ganin cewa idan abu mai daɗi ya same shi alama ce da take nuna cewa wannan addinin da ya kama mai kyau ne. Idan kuma ya shiga cikin takuruwa, alama ce da take nuna cewa wannan addinin ba shi da kyau, sai ya koma addininsa na farko. Daga nan sai ya sa wa zuciyarsa cewa Allah ba zai taimaki annabi ba, don haka shi ma in ya ci gaba da zama a cikin wannan addinin ba zai samu taimako ba. Saboda haka idan har Allah zai taimaki annabinsa sallallahu alaihi wasallam, kaga shi ma in yana cikin addinin taimakon zai hada da shi. To amma in ya ji cewa Allah ba zai taimaki annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to shi ma zai ga zamansa a cikin wannan addinin Allah ba zai taimake shi ba. Saboda haka kaga duka maganganun za su iya haɗuwa su zama abu ɗaya ne dai, wato suke wato ma'ana ɗaya dai suke bayarwa. Don haka dukkan wani wanda yake zaton cewa Allah ba zai taimaki annabinsa ba, to babu shakka wannan cutar munafici ce a cikin zuciyarsa, kuma zai yi baƙin ciki idan har ya ga cewa abin nan da yake zaton ba zai samu ba ya samu. Don haka Allah subhanahu wataala yana gaya masa cewa to Allah zai taimaki annabin nasa, sai dai ka mutu da baƙin ciki, abin da kake zaton ba zai samu ba zai samu. Allah ce falyamdud bi sababin ila sama, ya kama igiya ya hau sama. Sabab shine alhabl, igiya da aka yi ta da ainihin igiya ta kaba ko kuma igiya ta wani tsumma ko ta ƙarfe ko ta ma mecece, duk za ta shiga ƙarƙashin sabab. Ya kama igiya. To a nan malamai suka ce abin da ake nufi ila sama a nan ai saqafu baitihi, wato je ya rataye ya sa igiya a jikin rufin gidansa, ya daura ya shaƙe kansa, abin ya mutu, wato ya rataye kansa. Saboda haka falyaqta ay falyaqtaniq, ya sa igiya a jikin saman gidansa ya rataye kansa ya mutu, ya shaƙe kansa ya mutu. Saboda haka falyaqta suka ce falyaqtaniq, ana nufin ya shaƙe kansa. Don haka a nan as-sama a wannan fassarar tana nufin a saqaful bait, wato sama ta kusa inda yafi kusa da kai. Duk wani abin da yake saman ka a larabci ana kiran shi sama. Duk wani abin da yake ya'luka, kullu ma fawqaka fa huwa sama, kullu ma ya'luka fa huwa sama. Duk abin da yake sama da kai to sunan shi sama da larabci. Saboda saman rufin gidansa ya sa igiya a jiki, ya juya ya abin nan ya nade wuyansa da wannan igiya, sannan kuma ya suntumo ya kashe kansa ya shaƙi kansa. Wato wannan duk ba zai hana Allah subhanahu wataala ya taimaka wa addininsa ba. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce, kamar as-Sa'di ya fassara sama din da as-sama'ul ma'rufa, wannan sama da muke gani inda rana take da wata da sauransu.
Haka ya fassara sama ɗin, ya ce ma'anar ayar shine Allah subhanahu wata'ala yana kiran wanda yake gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana shelanta masa, yana gaya masa, ya kai wannan da kake faɗa da addinin Allah, kake ƙoƙarin ya zaka bici hasken addinin Allah, saboda jahilcinka kake zaton cewa wannan ƙoƙarin naka ma zai amfane ka. To ka sani, duk irin fafutukar da zaka yi da wahalar da zaka sha da hanyar duk da zaka bi na ka ga cewa ka cimma nasara, ba za ka cimma nasara wajen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kaidi ba ko addininsa ba. Wannan abin da kake ganin ana ta samu na ci gaban addini, sai dai abin da ya ci gaba, ba za ka ga ci bayansa ba. Kuma fushin nan naka da damuwarka ta ganin addini yana ci gaba ba za ta tsaya ba, ba za ta ƙare ba, za ta ci gaba ne. Saboda haka ga shawara, idan har kana ganin akwai yadda za a yi ka iya toshe wannan nasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addininsa suke samu, to kamar ana ce masa ga shawara. Shawarar da ake baka shine ka samu igiya ka kama, ka yi matattakala da ita har zuwa can sama inda nasarar da take zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam take zuwa, ka toshe kofofin nasarar gaba ɗaya, ka yanke wannan tsofafin nasarar, ka rufe su, ya zanto nasarar ta daina zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan har zaka iya yin haka, to kayi, ka ga cewa shin wannan zai tafiyar da fushinka da damuwarka da kake da ita ko kuwa a'a. In ko ba za ka iya yin haka ba, to sai dai kai haƙura. Wannan nasara da Annabi sallallahu alaihi wasallam da addininsa suke samu, to za su ci gaba, babu abin da zai tsaya musu. Saboda haka shi anan asiri abin da yake cewa, kamar ana gaya masa ne a ce da shi ka yi wani abu abin da ya san cewa ba zai iya yi ba. Don haka duk abin da aka yi ta'aliƙinsa da mustahil, to ana nufin abu ne ba zai yiwu ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake ba mu labarin cewa kafirai ba za su shiga aljanna ba hatta yalija jamal fi samil khiyat, har sai idan raƙumi zai iya wucewa ta kafar allura. Ita za ka iya sa raƙumi ya wuce ta ƙofar allura? Ba zai yiwu ba. To kenan ba za su shiga aljanna ba. To duk abin da aka alakanta shi da wani abin da ba zai yiwu ba, so ake gaya maka cewa abin nan ba zai yiwu ba, ka haƙura. Kamar inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tasubbu ashabi fa wallazi nafsi bi yadihi law anfaqa ahadukum mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Kada ku riƙa zagin sahabbaina, na rantse da wanda raina yake a hannunsa, da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare, ba zai samu ladan mudu ɗaya da ɗayansu zai ciyar ba, ko ma rabin mudu. To kaga anan wane ne ya mallaki kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari a duniya? Babu shi, ba mutum ba ko ƙasashe, babu wata ƙasar da ta mallaki kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari. To saboda haka a ce da kai in ka iya ciyar da dutsen Uhudu na zinari, ba za ka samu ladan mudu ɗaya da sahabin Annabi ya ciyar fi sabilillahi ba, kai ba ma za ka samu ladan rabin mudu da ya bayar ba. To kaga nan ana so a ce da kai kawai ka fitar da ƙauna, ka fitar da rai, ba za ka taɓa yin wani aikin da za ka cimma wani sabi na manzo sallallahu alaihi wasallam ba, ballantana ka yi wani aiki na har ka fi shi. In kuma kana so ka gwada, to samo dutsen Uhudu ciyar fi sabilillahi, to wataƙila ka samu rabin mudu da ya bayar. To Annabi ya ce ba ma za ka samu wannan ɗin ba. To wannan shine kamar nan shi ma ana gaya masa wani abu, ya sa igiya ya tama ya kakkama ya je can sama, duk inda nasarar take tahowa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattoshe ta, ya lillike ta, ya zanto nasarar ta daina zuwa, ya ga cewa shin fushinsa zai kwanta, zai je da jin wannan damuwar ta ransa. Wato wannan shawara ce ake bashi, in yana ganin zai gwada to ya gwada. Saboda haka kamar da yadda Allah ce qul mutu bi ghaizikum inna Allaha alimun bi dhati sudur, ku dai mutu da bakin cikin ku, wato addinin Allah zai ci gaba, babu kuma abin da zai sa shi ya ci baya. Don haka wannan bishara ce, alkawari ne da Allah subhanahu wataala yake wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a wancan lokaci, yake wa al'ummar duniya duka, na cewa addinin nan nasa ba wani ne gatansa ba, shine gatansa.
Sau haka duk irin yadda za a haɗu a kansa na a yaƙe shi, na a ga an kawar da shi ko an disashe shi, to ba zai disashe ba, ba kuma zai tsaya ba, zai ci gaba da yaɗuwa, zai ci gaba da mamaye ko'ina, kamar yadda ake gani a yanzu. Babu wata al'umma, babu wani addini da ake yaƙarsa da dukkan abin da ake da shi na yaƙi kamar yadda ake yaƙar addinin Musulunci. Yana samun matsala ba daga waje ba ma, daga cikin gida, daga 'yan gidansa ma ya ƙasa suke. To amma shin wanda ya dakatar da addinin? Kullum gaba yake yi. In kana son labari, ka je waɗanda suke rayuwa a ƙasashen Turai, su za su gaya maka yadda addinin Musulunci ke ta ƙara yaɗuwa. Babu wani addini samawi, wato Yahudanci ko Kiristanci, da yake yaɗuwa kamar yadda addinin Musulunci yake yaɗuwa. Wannan da shaidar da su kansu suka bayar cewa babu wani addini da yake yaɗuwa da haka. Wannan shi zai nuna maka cewa ba wasu mayaka ba ne suke yada shi, ba wani ƙarfi ba ne yake yada shi, ba wata hikima da dabara ce ta suke yada shi ba, ba wata dukiya bace aka yi amfani da ita wajen yada shi. A Ubangiji subhanahu wataala shi yake yin wannan da kansa. Duk yadda wani ya so ya tsayar da wannan haske, ba zai iya ba. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Allah subhanahu wataala ya ce shine wanda ya aiko da manzansa bil huda, da shari'a, ya aiko da manzansa da addinin gaskiya. Wato ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama bil huda, shine al-ilmun nafi', ilimi mai amfani, shine Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa dinil haqq shine al'amal salih, ya aiko manzansa da aiki na ƙwarai, shine ayyuka na ƙwarai waɗanda Allah subhanahu wataala ya shar'anta. Wannan addini Allah ya yi haka li yuzhirahu ala addini kulli, dan ya dora shi akan kowane irin addini, ya bashi rinjaye da nasara akan kowane addini. Allah ya ce walau karihal kafirun ko walau karihal mushrikuna, ko da mushrikai kafirai ba sa so, ba wani ba ne wanda za su iya karawa da shi, in gama da shi shikenan addinin ya tsaya. Saboda haka duk sanda za su yaƙi wani mai yada addini, to bayansa sai kaga addinin ma ya ƙara yaɗuwa fiye da lokacin da yake da rai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bayan ya kafa jiga-jigan addinin Musulunci, ya riga ya asasa komai, bai bar duniya ba sai da addinin Musulunci kakab ya gama cika. Babu wani abin da ɗan adam zai buƙata na rayuwar duniya da lahira da zai same shi ƙarƙashin addinin Musulunci ba. Ubangiji subhanahu wataala sai da yayi masa wannan abin nan tabbacin cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Sai da ya samu wannan tabbacin daga Allah subhanahu wataala cewa addinin ya cika, ya cika, ya cika, babu kuma wani sauran abu da ake buƙata da ɗan adam zai buƙata a addinance ko a rayuwarsa ta ɗan adam ya gazanto addinin baya da abin da zai ci a kai. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma duniya. To daga lokacin kuma addinin sai ya riƙa yaɗuwa, yaɗuwa mai ban mamaki kamar gobarar daji. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai gashi ya mamaye ƙasashe manya-manya, ya shiga ƙasashen da ba a tsammani. Daular Farisawa, daular Farisa ta karye, daular Romawa an ƙwace yawancin ƙasashen da take mulki, musamman ƙasashen da suke ƙarƙashin mulkin ta, irin su Iraki, irin su Yaman da sauransu. Sai gashi dukkan su sun dawo. Hakanan afuwan daular Rumawa an ƙwace irin ƙasashen ƙasar Sham wanda suke ƙarƙashin mulkin su. Sai gashi musulmi ba ma iya nan ba, har sun tsallaka teku, har sun danna sun shiga ƙasashen yamma, har ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam har irin su Cyprus, da sun danno har Afirka, su ne har kudancin Sudan da sauransu, su ne har Tunisia da sauransu. Masar gaba ɗaya duk lokacin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ta shiga ƙarƙashin tutar addinin Musulunci. Saboda manya-manyan ƙasashe da manya-manyan civilizations da ake da su na duniya a lokacin duk suka dawo ƙarƙashin musulunci. Wannan a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci a shugabancin khalifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙare ba. A lokacin daular abin lokacin khilafar Sayyidina Uthman, da yawa daga cikin ƙasashen nan musulunci ya shigo su a lokacin khilafar Sayyidina Uthman. Kaga ana magana shekara ta daga shekara ta 24 zuwa shekara ta 35.
To Allah subhanahu wata'ala yayi wannan alkawarin kuma yana cika alkawarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa kamar yadda yake cikin Musnad Imam Ahmad, hadisin Tamimud Dari, Annabi yake cewa la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar walan yatruka Allah bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allah hadha ad-din bi'izzi azizin aw bi dhulli dhalilin, izzan yu'izzu Allah bihi al-islam wa dhullan yudhillu bihi al-kufra. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa na rantse da Allah, wannan al'amari yana nufin musulunci sai ya kai inda dare da rana suka kai. Akwai inda ba dare ba rana? Babu. Ma balagan lailu wan nahar, inda dare da yini suka je sai wani addini ya je. Allah ba zai bar wani gida a birni ko a ƙauye ba face ya shigar da wannan addini a cikinsa. Wato babu cikin wata al'umma da ba za a samu burbushin wannan addini ba. Bi izzi azizin, da mutuncin mai mutunci, aw bi zulli zalilin, ko da kaskancin mai kaskanci. Wato da mutunci ko da kaskanci, sai Allah ya shigar da wannan addinin. Izzan yu'izzu Allahu bihi al-islam, izzar da Allah yake ɗaukaka musulunci da ita, da kuma kaskanci da Allah subhanahu wataala yake kaskanta kafirci da ita. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana nuna ma wanda yake cike da haushi, yake cike da fushi akan abin da Allah subhanahu wataala yake bawa musulunci na nasara, to sai dai ya mutu da fushinsa. Allah subhanahu wataala ba zai daina bawa musulunci nasara ba, ko da ko musulmin sun taɓarɓare, sun lalace, sun ɓalɓalce. Addinin musulunci shi a karan kansa yana da wato zatiyud daf'i ne, shi a karan kansa mai tura kansa ne, baya buƙatar sai da masu turi, ko da su inda su sun yi kansa suka yi wasu za su amfana, idan ba su yi ba ma shi dai zai ci gaba, domin addinin na Allah ne ba na wani bane. Saboda haka mu musulmi tashi za mu yi wa kanmu gata, amma mu sani cewa abinda muke yi wa addinin Allah ba wai muna yi wa Allah subhanahu wata'ala bane domin shi amfaninsa ko amfanin manzansa. Amfaninmu ne mu, domin a nan ne za mu samu izzar. Bi izzi azizin aw bi zulli zalil. Muna da izza in muna riƙe da shi, in ko muka sake shi to shi zai ci gaba da tafiya, mu kuma ci gaba da zama a cikin kaskanci. Saboda haka shi musulunci ya'lu wa la yu'la alai, ko yaushe shine a sama, ba abin da zai danne shi. Amma mu musulmi za mu zamo a sama in muna riƙe da shi, muna riƙe da imani. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Allah ce kakku yi bakin ciki, kakku yi rauni, kakku yi bakin ciki, ku ne a sama, amma da sharadi in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani, imani na gaskiya, ba imani na fatar baki ba. Saboda haka shi musulunci yana nan alhamdulillah, duk yadda zaka yaƙe shi, zaka yi yaƙin na ka gama shi, ka gama zaka bar shi. Akwai wani lokaci da aka kai har ma za a cewa musuluncin gaba ɗaya an gama da shi, to amma sai ka ga cewa ya sake zaburowa, ya kuma yi wata zaburowa, wani tashi na goron zabo, zai ga kuma cikin ƙanƙan lokaci ya kuma yin nasara, ya kuma mamaye duniya. Saboda haka haka abin zai yi ta tafiya. Wani lokaci za a yaƙe shi, a yaƙe shi, amma kuma duk sanda ya tashi tasowa, to kuma za ka ga cewa ya taso da ƙarfinsa. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kadhalika anzalnahu.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kadhalika, kuma kamar haka ne, anzalnahu, muka saukar da shi wannan alqur'ani, ayatin bayyinat, ayoyi ne bayyanannu, wa anna Allaha yahdi man yurid, haka nan Ubangiji, lalle Ubangiji yana shiryar da wanda yayi nufin shiryar da shi. Wato Allah subhanahu wataala yana cewa kamar yadda muka bayyana muku ayoyin da suka gabata, muka yi muku bayanin su filla filla, to kamar haka ne anzalnahu, muka saukar da shi wannan alqur'anin gaba ɗayansa a matsayinsa na ayatin bayyinat, wato ayoyi waɗanda suke bayyanannu a fili, babu wani abin da yake wato a dukunkune ko wani abin da yake da wahalar fahimta. Wuyatta Ka so ka fahimta, in ka so ka fahimta za ka fahimta, amma bai zo da wani saƙo wanda za a yi ta gaya maka shi ka kasa ganewa ba. Babu shi Alƙur'ani, ayatin ne bayyinat. Allah subhanahu wata'ala yana shiryar da wanda ya ga dama. Wanda Allah subhanahu wata'ala ya so shiryar da shi da Alƙur'ani, sai kaga ya shiryar da shi. Wanda kaga bai shiryu ba, to Ubangiji subhanahu wata'ala bai so shi da shirya ba. Haka Ubangiji yake bayyana komai, kamar yadda yake cewa kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kamar haka ne Ubangiji yake bayyana muku ayoyinsa domin ku shirya. Allah subhanahu wataala ya ce yubayyinu Allahu lakum an tadhillu wallahu bikulli shay'in alim. Allah yana muku bayanin dokokinsa an tadhillu, dan kada ku bace. Allah subhanahu wataala masanin komai ne. Allah yana cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ubangiji yake cewa qad ja'akum minallahi nurun, haqiqa wani haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubin, da wani littafi wanda yake mabayyani, yahdi bihi Allahu, da shi wannan littafi, da shi wannan hasken Allah yake shiryar da wanda ya bi ridwanahu, yardar Allah, yake shiryar da shi subulas salam, hanyoyi na aminci, wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yake kuma fitar da su daga duffai zuwa ga haske, bi iznihi, da izinin Allah, da wannan littafin, wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma yake shiryar da su zuwa ga tafarki madaidaici. Don haka Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin komai a Alqur'ani dalla dalla, babu abin da Ubangiji subhanahu wataala ya bar shi a dunkule ba tare da ya bayyana wa al'umma yadda yake ba. Sannan Ubangiji ya ci gaba da cewa
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد.
Allah ya ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wallazina hadu, da waɗanda suka ce mu Yahudawa ne, wasabiina, da sabi'awa, wan nasara, da nasara, wal majusa, da majusawa, wallazina ashraku, da waɗanda suka yi shirka, inna Allaha yafsilu bainahum yawmal qiyamah, lalle Allah zai raba musu gaddama ranar gobe kiyama. Inna Allaha ala kulli shay'in shahid, lalle Allah mai ganin komai ne. A baya can Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi cewa yana shiryar da wanda ya nufi, inna Allaha yahdi man yurid, Allah yana shiryar da wanda ya nufin shiryar da shi. To a nan Ubangiji subhanahu wataala sai yake bayanin cewa to akwai waɗanda ya shiryar, akwai kuma waɗanda bai yi nufin shiryar da su ba. Tunda in aka ce inna Allaha yahdi man yurid, Allah yana shiryar da wanda ya yi nufi, mafhumin sa abin da zaka fahimta ƙarƙashin wannan magana, Allah baya shiryar da wanda bai yi nufi ba. Wanda bai yi nufin shiryar da shi ba, ba zai shirya ba. Ayoyin da suka gabata sun ƙunshi bayanin waɗanda suke tababa dangane da karɓar musulunci, wanda wannan yasa mai tambaya zai iya yin tambaya dangane da sauran ƙungiyoyi waɗanda suke danganta kansu zuwa ga wasu addinai, to su ya matsayinsu yake? Tunda can baya an faɗi wanda shi ya shiga musuluncin amma yana raba ƙafa, shi bai nuna ya yarda ba, shi bai nuna bai yarda ba. To akwai kuma wasu wanda su sun riƙe wasu addinan daban, to su yaya matsayinsu yake? Don haka Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yake bayanin yadda al'amarin zai kasance. Ubangiji subhanahu wata'ala yake nuna cewa a nan duniya dole ne za a ci gaba da zama tare da wasu addinai daban-daban. Ba kowa ba ne hujjojin da ake bayarwa za su gansar da shi akan ya yarda musulunci gaskiya ne. Akwai wanda zai yarda, akwai wanda zai ci gaba da jayayya akan abin da yake karewa kan cewa nashi ne gaskiya. Yadda Allah ya buɗe da maganar masu jayayya din can, da wanda yake jayayya saboda kawai yana bin wasu sun dora shi akan wata hanya, Da kuma wanda yake jayayya saboda shi jagora ne yana jan wasu, da kuma wanda shi yake tababa dangane da musulunci, da kuma muminai waɗanda suka yi imani da Allah har suke ayyuka na ƙwarai, Ubangiji ya musu alkawarin aljanna. To duka waɗannan haka za a ci gaba da zama a tare a bayan ƙasa. Ba zai yiwu bayan ƙasa ta wofinta gaba ɗaya daga irin waɗannan wato kashe-kashen masu addinai daban-daban ba. Akwai wanda hujja ba za ta yi masa amfani a nan ba, ba zai taɓa gamsuwa da abin da ake gaya masa shi a nan ba. To akwai ranar da za a zo Allah subhanahu wata'ala ya raba gaddama, a bayyana wanda yake kan gaskiya da wanda yake maƙaryaci, a bayyana gaskiya da ƙarya, a gane cewa abu kaza shine daidai, abu kaza kuma ba gaskiya ba ne. Allah ce innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, ana nufin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda suka yi imani da Allah a matsayin Ubangiji ɗaya, abin bauta, babu abin bauta da gaskiya sai shi, wanda ya sifantu da sifofin kamala, wanda babu nakasa a cikin sifarsa ko guda ɗaya, ya sifantu da sifar adalci, ya sifantu da sifar rahama. Sannan suka yi imani da manzannin Allah gaba ɗaya da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da littattafan da ya saukar, suka yarda cewa akwai mala'iku, akwai ranar lahira, suka yarda cewa akwai aljanna da wuta, akwai hisabi, suka yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Waɗannan su ne muminai waɗanda suka riƙe addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, shine su ne ummatu Muhammad. Sannan wallazina hadu, da waɗanda suka ce su Yahudawa ne, wato waɗanda suka zama Yahudawa. A malamai sun yi saɓani wajen tantance daga ina aka samo sunan nan na al-Yahud. Kalmar allazina hadu suka ce ana nufin allazina tabu, waɗanda suka tuba. Su ce daga faɗar Allah ne, inda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin maganar su da suka ce inna hudna ilaik, ya Allah mu mun tuba zuwa gare ka. To daga nan ne aka kirawo su al-yahud, wato waɗanda suke hadu ai tabu, wanda suka ce sun tuba sun bi Annabi Musa alaihi salam. To wannan ita ce maganar Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj daga cikin malaman tabi'ai, yana ga daga nan suka samu asali. To wasu daga cikin malamai suna cewa ita wannan kalma ta hado da take nufin Yahudu ko kuma dukkan wani wanda yake wato yake riƙe da addinin su, wanda ya yarda da addinin su, yake bautawa Allah da addinin su. Ce wannan asalin kalma ce da aka ɗauko ta daga yaren Ibraniyanci, wato Larabci ya aro kalmar ne daga yaren Al'abriya, amma asalinta a yaren Ibraniyanci Yahuz ne bizal, wato ita ce Yahuza. Yahuza kuma ɗaya ne daga cikin wato gidaje guda 12 na Banu Isra'ila, al-Asbat. Waɗannan guda al-Asbat ɗin guda 12, gidaje guda 12 na Banu Isra'il. To ɗaya daga cikin gidajen wannan ana kiransa gidan Yahuza, ɗaya daga cikin iyaye na abin nan ƙabilar Banu Isra'il. Wannan suna na Yahuz ko Yahudu, Banu Isra'ila sun same shi ne bayan mutuwar Annabi Sulaiman alaihi salam shekara ta 975 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Domin bayan rasuwar Annabi Sulaiman alaihi salam, wato masarautarsa ta kasu gida biyu, ta zama gida biyu. Akwai masarautar da ɗansa shine Rahab'am ɗan Sulaiman yake jagoranta, yake sarauta. Ta wannan masarauta gidaje biyu ne daga cikin gidajen Banu Isra'ila 12 suka yi da wannan sarauta tashi. Su ne gidan Yahuza da kuma gidan Binyamin. Su kaɗai ne suke ƙarƙashin wannan sarauta, wato wannan sarauta ta shi wannan Rahab'am ɗan Annabi Suleiman alayhi salam. Don haka sai ake kiran wannan masarauta da cewa masarautar Yahuza, mamlakatu Yahuza, masarautarsa ce, wanda babban wato headquarters su, babban birnin su shine Urushalim, shine Qudus, inda shi Annabi Suleiman alayhi salam ya rayu. Sannan ɗaya ɓangaren kuma aka samu wata masarauta wadda ta zama ɓangare na biyu, ita ce masarautar Yurba'am, wani ɗaya daga cikin kwamandojin Annabi Suleiman alayhi salam, wanda bayan wafatin Annabi Suleiman ya yi tawaye, saboda haka ya nemi kafa tashi masarautar, kuma aka samu Gidaje 10 na Banu Isra'ila sun bi wannan kwamanda, sai suka kafa masarautarsu a wani gari da ake kira Samira, wanda har yanzu yana nan a abin nan a Falasɗin. To a nan ne suka kafa masarautarsu, nan ne babban birninsu. To suna kiran sarkinsu da cewa Maliku Isra'il, shine sarkin Isra'ila. To sai dai wannan masarauta ta shi wannan Yorba'am, wannan babban komanda, sun yi ta barna bayan wafatin Annabi Suleiman. Suka shiga barna, suka fara jijjir caccanza addinin Banu Isra'il ɗin, suka koma ma suna bautar gumaka, suka shigo da bautar gumaka cikin addinin nasu, irin ibadu da suka gani daga asalin mazauna gurin Kan'anawa. Domin akwai Kan'aniyun, kabilar Kan'anawa Larabawa ne, wanda su ne asalin mazauna birnin wato Falasɗin ɗin. Saboda haka su kuma maguzawa ne, bautar gumaka suke. Haka sai suka fara aro wani abu na bautarsu suna kawowa, suna gaurayawa a cikin bautarsu ta Yahudu. Da haka wannan masarauta bata jima ba, nan da nan ta rushe, bata fi shekara 250 da in kai ba, lokacin da Ashuriyun, Assyrians suka zo suka yaƙe su, suka yi kace-kace da garin, suka kwashe Yahudawan da suke Samira, suka kai su can a ƙasashen Ashur, wato can cikin ƙasar Iraq, suka mayar da su bayi. Daga nan lokacin ita wannan masarauta ta Yorba'am ta rushe. Aka kawo abin nan, Ashuriyun suka zo suka zauna a garin Samira, aka zaunar da su, su kuma nan Yahudawan aka mai da su Iraki, suka zama bayi a Babil. Saboda haka babu masarautar da ta yi saura sai masarautar Yahuza, wato kabil abin nan, gidan Yahuza da Binyamin, ita ce kawai ta yi saura a Urshalim, wanda 'ya'yan Annabi Suleiman suka ci gaba da mulki a ƙarƙashin wannan. To tun daga wannan lokacin wannan suna na Yahudu sai ya bi su. A Larabci ake cire zalun ɗin ta koma dalun, amma asali akwai za ne a lugar Ibriya ɗin. Sannan ya zanto kuma dukkan wani wanda ya rungumi addinin Annabi Musa alaihi salam ko ya rungumi at-Taura, sai ya zanto shi ma ana kiran shi Yahudu, ko da kuwa ba daga asalin waɗannan jinsi ya fito ba, ana kiran shi Yahudu. Ce wa qalatil yahudu laysat an-nasara ala shay, wa qalatil nasara laysat al-yahudu ala shay. Ce wa qalatil yahudu ba ana nufin kabilar ko gidan Yahuza ba, ana nufin dukkan waɗanda suke bin wannan addini. Suka ce nasara ba akan komai suke ba, su ma kuma suka ce, su ma nasara suka ce yahudu ba akan komai suke ba. Don haka akan ce fulanun tahawwada idan ya bi shari'ar at-taura, ya kama shari'ar at-taura, akan ce da shi tahawwada. Sannan aka ce haɗa idan ya rungumi addinin Yahudawa, akan ce da shi haɗa. Wa alal ladina hadu harramna kulli dhi dhufur. To sannan Allah ya ce wasabiina, sai kuma sabi'awa. Sabi'awa wanda wata al'umma ce da daddiyar al'umma ce, wannan al'umma ce da ta girmi al'ummar Yahudu da al'ummar Nasara. Al'ummar Sabi'awa. Sabi'awa iri biyu ne. Akwai sabi'a wanda suke suna kan tafarki totar na tauhidi da kadaita Allah. Akwai sabi'awa waɗanda suka karkace suka koma bautar wasu taurari da wasu halittu da suke abin nan, taurari da suke cikin sama. To waɗannan duka kalmar sabi'a tana aiki, wato ana kiransu da wannan suna. Kalma ce wacce ta ƙunshi nau'i biyu na masu addini iri ɗaya, amma waɗannan suna kan addinin tauhidi, waɗancan kuma sun koma ga addinin bautar taurari. Da insha Allahu karatu na gaba, saboda lokaci yayi, za mu yi bayani akan wannan as-sabi'una ɗin, su wane ne sabi'awa, da kuma me ake nufi da as-sabi'ina a wannan aya, da kuma ayoyin da suka zo masu kama da wannan a cikin Alkur'ani. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.